عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أطيف سرى أم أن ركبي يمما مواطين خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Amma ba'du.
Bayan haka, asharakallahu qalbi.
الشوق Qalbi.
Allah ya haskaka zuciyata.
Wa qalbika bi anwaril yaqini.
Da zuciyarka da hasake-hasaken nan na yaƙini.
Wa ladafa li.
Allah Ubangiji ya tausasa mani.
Wa laka bima altafa bi awliyaihi almuttaqina.
Walaka, kai ma ya tausasa maka, bima ladafa bi awliyaihil muttaqina, da abin nan da ya tausasa wa waliyansa waɗanda suke masu tsoronsa.
Alladhina sharrafahum Allah bi nuzul qudsihi.
Waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama su da wanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama su da saukar da su a cikin girmamawarsa.
Wa awhashahum min al-khaliqati bi unsihi.
Allah subhanahu wata'ala ya ɗebe musu kewa daga halittu da ɗebe kewan nan tasa.
Wa khassahum min ma'rifatihi wa mushahadati ajaibi malakutihi.
Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su da saninsa wa mushahadata ajaibi malakutihi, da kuma wato ganin abubuwan nan masu ban mamaki na halittarsa. Wato su wasu bayi ne na Allah subhanahu wata'ala wanda yake bance su, su ne dai waliyan Allah subhanahu wata'ala. Waliyan Allah akwai su, tunda kamar yadda muka ce Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani cewa akwai waliyan Allah, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa in awliya'uhu illa almuttaquna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya tabbatar da samuwar waliyai, wanda an ma ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawari, ya ce duk wanda ya gaba da waliyinsa to ya tabbatar da cewa Allah ya sanar masa da yayi. Wanda ya fito na fito da waliyin Allah to ya ɗauka cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanar masa da yayi. To wane ne waliyin nan na Allah? Shine mai tsoron Allah. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa shi tsoron Allah a cikin zuciya yake, ba ganin sa ake yi a fili ba, sai dai ana ganin alamominsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waliyai, wato yake cewa lallai Allah yana da wasu bayi waɗanda za ka gansu a cikin tsumma, amma da za su yi wa Allah rantsuwa to da Allah sai ya kuɓutar da su daga wannan rantsuwa tasu. Za ka ga mutum wato cikin tsumma ya yi ƙura, kansa ya hargitse, ya yi datti. Inda zai je shiga wani guri inda ake taro ko kuma wajen wani wato gida na babban mutum, sai kaga ana kore shi, ba za a bashe shiga ba, ana ganin shi ba kowa ba. To amma kuma wannan yarjejjen Allah ne, ta yadda da zai yi rantsuwa akan wani abu to sai Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi akan wannan rantsuwar. Inda zai rantsuwa, ya rantsuwa da Allah ya ce abu kaza sai ya faru, to Allah zai aukar da wannan abun dan ya kuɓutar da shi daga wannan rantsuwa da ya ba zai yi kafara ba. To su waɗannan bayin Allah su ne wanda Allah yake bance su da saninsa, kuma suna ganin ababen mamaki na sarautar Allah. Sarautar Allah yawa ke gare ta, mulkin Allah yana da faɗi, mulkinsa ya cika sammai da ƙasai. To saboda haka su wannan bayan Allah suna ganin halittu da mulkin Allah subhanahu wa ta'ala wa asara qudratihi, Wato da kuma alamomin nan na ƙudurarsa.
آثار قدرته. بما ملأ قلوبهم
Da abin da ya cika zukatan nan nasu na ni'ima da jin daɗi.
وولوا عقولهم
Wa uqulahum fi azamatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya haska wato hankulansu a cikin girmamawarsa.
حبرة.
Hiratan, wato ya zama cewa suna cikin ɗimuwa saboda girman Allah subhanahu wa ta'ala, yasa suna cikin ɗimuwa. Wanda ya san Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa jin tsoronsa. To su yadda suka ga girman Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa suka shiga cikin ɗimuwa. Faj'alu himmahum bihi.
فجعلوا فجعلوا همهم به واحدا.
Na'am. Sai suka sanya wato abin da suka damu da shi abu ɗaya ne kadai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wannan wani hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sanya abubuwan da suka dame shi gaba ɗaya abu ɗaya ne, to Allah zai ijiye masa abin da ya dame shi a duniya da abin da ya dame shi a lahira. Ma'ana idan ya zama cewa kamar da kai himmarka gabaki ɗaya a cikin Allah take, baka damu da kowa ba sai Allah subhanahu wata'ala, ba abin da ya dame ka sai Allah, sai ƙoƙarin saninsa da kuma yadda za a bauta masa, to kai kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya tsaya maka, ya ijiye maka dukkan wani abin da ya dame ka a duniya da lahira.
ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
Ya zama cewa ba sa ganin wani abu ɗaya daga abin gani a duniya da lahira sai Allah. Wato ya zama cewa ba sa ganin kowa sai Allah a duniya da lahira. Duk abin da suke gani wato ba sa ganin shi, Allah subhanahu wata'ala kawai suke gani.
وهم بمشاهدة جماله وجلاله يتنعمون.
To su wato waɗannan bayi na Allah suna cikin jin daɗi da ni'ima da duba da suke yi zuwa ga jamala da jalala ta Allah subhanahu wa ta'ala.
وبين آثار قدرته وأجاب عظمته يترددون.
Kuma sannan a tsakankanin wato alamomin ƙudurarsa da kuma wato ababen ban mamaki na girmansa suke kai komo. Wato idan sun juya sun ga ƙudurar Allah, kuma su juya su ga azamar Allah, abin da suke ta yi kenan, su dubi wannan, su dubi wannan, su dubi wannan, su dubi wannan, a nan suke kai komo.
وبالانقطاع إليه والتوكل عليه يتعززون.
Da kuma yin yanke zuwa gare shi da kuma dogaro da shi suke samun ɗaukaka da girmansu.
نعم. لهجين بصادق قوله.
Suna masu furci da faɗin Allah na gaskiya, suna cewa:
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Qulillahu, ka ce Allah kawai, sun mazarhum fi khawdihim yal'abuna, sannan ka ba su a cikin kutsa-kutsansu suna ta wasanni. Wato idan ka riƙe Allah, to shikenan, ka rabu da kowa, ka ƙyale kowa da kowa, Allah ya isan maka.
نعم. فإنك كررت علي السؤال في مجموع.
To shi malam Alƙali Iyadi yake faɗi yana cewa kai ka maimaita tambaya gare ni a cikin in kawo wani tattari. Wato Alƙali Iyadi yana ba da labari cewa ɗaya daga cikin almajiransa ne ya riƙa kai komo yana roƙonsa, yana tambayarsa akan yana so ya tattara masa wato wasu bayanai, wato ya wallafa wani littafi ya tadammanu ta'arifa, wanda ya ƙunshi sanarwa bi ƙadarin Mustafa
بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Da girman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وما يجب له من توقير.
Da abin da ya wajaba gare shi na girmamawa.
وإكرام.
Da darajtawa.
وما حكم من لم يعرف
Wa man lam yuwaffi
من لم يوفي واجب عظيم ذلك القدر.
Wa ma hukumu man lam yuwaffi wajiba azima zalikal qadari. Kuma menene hukuncin wanda bai cika wajabcin wannan girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya ki tsayawa ya ba da wannan girma da ɗaukaka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to menene hukuncinsa?
أو قصر في حق منصبه الجليل.
Ko kuma ya tauye a cikin haƙƙin wannan matsayi nasa mai girma, kula mata zukurin, Kamar yankan farce, gwargwadon wato yankan farce, ko da daidai da yanke wato kumba, yankan kumba, mutum in ya tauye wannan girma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, menene hukuncinsa?
وأن أجمع لك ما لأسلافنا وأئمتنا في ذلك من مقال.
Kuma kana ta roƙona akan cewa in tattara maka abin da wato magabatanmu suka faɗa da kuma shugabanninmu, jagororinmu suka faɗa a cikin wannan gabaki ɗaya. Wato in an ce aslafuna, wato su ne magabatanmu waɗanda suka gabata, wato su ne sahabbai da tabi'ai. Idan kuma aka ce a in ko mashayikina, a immatina, wato su ne shehunanmu da malamanmu waɗanda muke tare da su a yanzu. To kana so in tattara maka abubuwan da suka faɗa game da wancan girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأبينه بتنزيل صور وأمثال.
Kuma kana so in bayyana maka shi ta hanyar sauke misalai da kuma surori, wato in yi maka bayaninsa dalla-dalla kamar kana ganin shi a hoto.
نعم. فاعلم أكرمك الله.
Ka yi sani, Allah ya girmama ka.
أنك حملتني من ذلك أمرا إمرا.
To ka ɗora mini da wannan abu da ka roƙe ni, ka ɗora mini wato lamari mai wahala. Wa arhaktani
وأرهقتني بما نديتني إليه أسرا.
fi ma Kuma ka danganta mani a cikin wannan abu da ka kiraye ni zuwa gare shi wahala, wato abu ne mai wahala wanda ka kiraye ni ka nemi in aikata shi.
وأرقيتني بما كلفتني مرتقا صعبا.
Kuma ka ɗora ni bima kallafta ni, da wannan abu da ka ɗora mani, ka kallafa mani, arƙaita ni, ka hau da ni martaƙan sa'aban, abun hawa mai wahala, wato abun hawa ne mai wahala ka ɗora ni.
ملأ قلبي رعبا.
Wanda ya cika zuciyata da razani da tsoro.
فإن الكلام في ذلك يستدعي تقدير أصول.
Domin yin magana a cikin wannan, yin magana a cikin wannan wato fage na daraja da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, to yin magana a wannan yastada'i yana buƙatar takarira usulin, tabbatar da wasu asalai.
وتحرير فصول.
Da kuma rubuta fasulla.
نعم. والكشف عن غوامض.
Da kuma yaye abubuwan da suke a ɓoye a lulluɓe.
ودقائق.
Da kuma abubuwan da suke wato ƙanana-ƙanana.
من علم الحقائق.
Na daga ilimin nan na haƙiƙa.
نعم. مما يجب للنبي ويضاف إليه.
Daga cikin abin da ya wajaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abubuwan da ake raba masa.
نعم. أو يمتنع أو يجوز عليه.
Ko kuma abubuwan da aka hana a danganta masa, ko kuma abubuwan da ya halatta a danganta masa.
معرفة النبي والرسول والرسالة والنبوة.
Da kuma sanin wane ne annabi kuma wane ne manzo, menene bambanci tsakaninsu, kuma mecece manzantaka wato risala, mecece kuma annabta, domin akwai bambanci tsakanin risala da kuma nubuwa da kuma ar-rasul da kuma annabiyu.
نعم. والمحبة والخلة.
Da kuma mecece soyayya, mecece baɗaɗantaka.
نعم. وخصائص هذه الدرجة العلية.
Da kuma keɓance-keɓance na wannan daraja maɗaukakiya.
وها هنا مهامه قيه.
To a nan ɗin nan fa wato wata irin sahara ce mai faɗi.
تحار فيها القطاع.
To wanda tsuntsun nan da ake cewa haɓa yake rudewa ya gigice a cikinta. Wato shi tsuntsu ne wanda aka ce sai ya yi tafiyar wata ɗaya ya tafi neman ruwa, ya bar kwansa ko kuma 'ya'yansa da ya ƙyanƙyashe, ya yi tafiyar wata ɗaya yana neman ruwa. To idan ya samo ruwan, idan ya dawo layin da ya bi a wajen tafiyarsa, to wannan layin kuma zai ƙara biyowa. Duk inda da ya zo sai da ya ɗan yi shawagi ya yo ƙasa, to in ya ƙara dawa wurin nan sai ya yi wannan shawagin ya yi ƙasa. Idan wata bishiya ce ya sauka a kai kan reshen, Ya dawo sai ya sauka akan wannan reshen. Duk inda ya bi layi ɗaya ke bi a zuwa da dawowarsa. Saboda haka Malam Alƙali Iyadi yake cewa ko irin wannan tsuntsun, wannan sahara da ka jefa ni mai faɗi, to shi kanshi yana ɓacewa ya gigice ya kasa gane hanyar da yake bi. Saboda abu ne mai wahala. Girman matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala wanda ya halicce shi.
Na'am.
Kowa dai sai dai ya faɗi iya abin da zai faɗi, ya fahimci iya abin da zai fahimta, amma ba zai iya bawa wannan matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa ba. Babu wanda zai ba shi haƙƙinsa sai Allah. Shi yasa a cikin wato salatul fati ake cewa inda ya fi kowane salati kenan, domin cewa aka yi Allah ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati haƙƙa ƙadarihi, haƙiƙanin darajar manzan Allah ɗin, haƙiƙanin darajarsa, wa miqdarihi, to ko darajar nan ta safa babba ce, ba wanda ya santa sai Allah. Saboda haka in ka zo ka ce a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati 1000, a yi wa manzo Allah salati duk sanda mai salati ya buɗe baki zai salati, duk sanda tsuntsu ya buɗe baki zai yi magana, zai yi kuka, duk sanda ganyen bishiya ya yi ƙara, to ai duk wannan abubuwa ne waɗanda suna da iyaka, an san su, za a iya ƙididdige su, domin Allah subhanahu wataala ai suna cikin mafatihul ghaib, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya bawa kansa sani, duk ya san su. To amma gwargwadon girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba waye ya san shi? Ba wanda ya san shi. Allah subhanahu wataala shi ya bawa kansa sani. Saboda kuma girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya, da abin da Allah ya halitta. Shi yasa ake cewa salatul fati gabe yake da kowane salati, domin babu wani salatin da ya ƙunshi ma'anoni da kuma girma da yawan salati kamar irin shi.
Na'am. Wa taqsuru biha al-khuda.
To kuma wato taku yake takaita da ita, wato ba a iya zuwa in ba a iya zuwa wajen, waje ne da ba mai iya zuwa. Wa majahila.
Wa majahilu tadillu fiha al-ahlam.
Yawa, kuma wasu Kuma wasu duhuwa ne, wato dazuka ne, an ce majahilu, wato duhuwa, wuraren da ba a ma taba zuwa ba, ta dullu fi hal ahlamu, da kwakwale suke bacewa a cikinta.
In lam tahtadi bi alami ilmin.
To in dai bata nemi shirya da ilimi na alamomi ba, in dai ba a sa alamomi ba, alami wato mile mile mile, in an sa alamomi to shine sai a gane. Amma in dai ba alama ba shaida, to kwakwale dole su bace a cikin wannan duhuwa din.
Wa nazarin sadidin.
Da kuma duba wanda yake miƙaƙƙe.
Wa madahibu tazillu biha al-aqdam.
Kuma wata madauza ce inda ake daujewa ce wanda kafafu suke daujewa a cikinta.
In lam ta'tamidu ala tawfiqin min Allah wa ta'yidin.
Matuƙar dai bata dogara da taufiƙi daga Allah da kuma taimakon Allah ba. Idan ba a nemi taimako da taufiƙi daga Allah ba, wato abin da ake cewa taufiƙi shine dacewa, ta shi kuma ta'ayidi ƙarfafawa. Idan ba a samu waɗannan daga Allah ba, to dole ne a dauce a cikin wannan, a wannan daji, wannan sahara, dole ne a ɓata, dole ya zama cewa ba a iya gane hanya ba. To amma aka nemi taufiki da kuma wato ta'ayidi na Allah, to sai kaga an dace.
Lakinni lima rajawtuhu li wa laka fi hadha as-su'ali
wal jawabi min nawalin wa sawabin. Sai dai lakinni, sai dai cewa ni lima rajautuhu li, saboda abin da na ƙaunata gare ni, walaka, kuma na ƙaunata gare ka, fi hadha su'ali, a cikin wannan tambaya da kamani, wal jawabi, da kuma amsa da zan baka, min nawalin, na daga baye-baye, wa sawabin, da ladaddaki, wato saboda ladan da na yi ƙaunar zan samu, kuma na ƙaunar maka kai ma ka samu idan na amsa maka wannan tambaya, in na yi wannan littafi. To gashi kuma an yi littafi kuma ana samun ladan. Yawwa.
Bi ta'rifi qadarihi al-jasimi.
Ta hanyar sanar da girmansa wanda yake mai girma.
Wa khuluqihi al-azimi.
Da kuma halayen nan nasa masu girma.
Wa bayani khasa'isihi allati lam tajtami qablu.
في مخلوق.
Makhluqin, da kuma bayanin keɓance-keɓancensa waɗanda ba su taɓa haɗuwa da ɗai a cikin wata halitta ba.
وما يدان الله تعالى به من حقه.
Da kuma abin da ake yi wa Allah biyayya da shi a cikin haƙƙinsa.
الذي هو أرفع الحقوق.
Wanda shi ne mafi girman haƙoƙi da darajarsu.
ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Domin waɗannan da aka ba wa littafi, wato Yahudu da Nasara, domin su ƙara samun yaƙini, domin su yi yaƙini. Wa yazdadan lazina amanu imana, su kuma waɗanda suka yi imani su ƙara imani.
نعم.
Idan mutum ya ji haƙƙin manzala sallallahu alaihi wasallam, to idan mumini ne sai ya ƙara imani. Idan kuma ahlul kitabu ne, in dai na gaskiya ne ahlul kitabu, to sai kuma su ƙara samun yaƙini a cikin littattafansu.
نعم.
Domin duk abin da za a faɗa na haƙƙin manzala sallallahu alaihi wasallam, to ya zo a cikin wannan littattafan nasu.
نعم.
An faɗi siffofinsa, an faɗi halayensa. Ta kai ma Abdullahi bin Salamin yana cewa wallahi mun san shi fiye da yadda muka san 'ya'yayenmu, domin 'ya'yanmu za su iya ɓace mana, amma shi ba zai ɓace mana ba.
نعم.
To saboda kaga idan aka tabbatar da wannan haƙƙi da daraja tashi aka faɗa, to su waɗanda aka ba wa littafi, wato Ahlul kitabi, sai su ƙara yaƙini, domin za su ga haƙƙin da sunayensa da siffofinsa ga baki ɗaya kamar yadda aka faɗa a cikin littattafansu.
نعم. نعم. ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب.
Kuma saboda alkawarin nan da Allah ya riƙa daga waɗanda aka ba wa littafi
لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
na cewa za su yi bayaninsa ga mutane, ba za su ɓoye shi ba.
نعم.
Abin da ya sa kenan shi malam Alƙali Iyadi ya amsa.
نعم.
Ya amsa ne saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, saboda lada da baye-baye da Allah zai bashi idan ya yi wannan aiki da aka roƙe shi.
نعم.
Abu na biyu kuma, wato saboda su muminai idan sun karanta wannan abu da ya tattara su ƙara imani, Ahlul kitabi kuma su ƙara samun yaƙini da littattafansu. To kuma ya tuna alƙawarin da Allah ya riƙa daga ma'abota littafi, Ahlul kitabi, cewa Allah subhanahu wataala ya riƙa alƙawari daga hannun cewa idan ya ba su littafi za su yi wa mutane bayanin abin da yake cikin wannan littafi, kuma ba su taɓa ɓoyewa ba.
نعم.
To haka nan ma Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani yana cewa wa anzalna ilaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi.
نعم.
Mun saukar maka da Qur'ani domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu.
نعم.
To ashe kenan kaga idan aka tambaye ka bayani wajibi ne ka yi, in dai bayani ne na ilimi.
نعم. ولما حدثنا به أبو الوليد.
Saboda kuma abin da Abul Walid ya zantar da mu,
هشام بن أحمد الفقيه.
shine Hishamu dan Ahmadu Alfaqihu, masanin fiqihu, Allah ya ƙara rahama gare shi.
رحمه الله. بقراءتي عليه.
Da karatuna da na yi a wajensa.
قال.
Ya ce,
حدثنا الحسين بن محمد.
Husaini dan Muhammad ya zantar da mu.
حدثنا أبو عمر النمري.
Abu Umarun Namariyu ya zantar da mu.
حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن.
A Muhammad dan Abdulmumin ya zantar da mu.
حدثنا أبو بكر محمد بن بكر.
Abubakari Muhammad dan Bakari ya zantar da mu.
حدثنا سليمان بن الأشعثي.
Sulaimanu bin al-Ash'as ya zantar da mu.
حدثنا موسى بن إسماعيل.
Musa ɗan Isma'ila ya zantar da mu.
حدثنا حماد.
Hammad ya zantar da mu.
أخبرنا علي بن الحكم.
Aliyu bin al-Hakam ya ba mu labari.
عن عطاء.
Daga Ada'u.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Abi Hurairata, Allah ya ƙara yarda gare shi.
قال.
Shi Abu Hurairata ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce,
نعم، من سئل عن علم.
Wanda aka tambaye shi wani ilimi.
فكتمه.
Sai ya ɓoye shi.
ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
Allah zai rataya masa linzami na wuta a ranar alƙiyama. To wannan yana daga cikin haɗarin ilimi. Idan dai mutum ya san ilimi, dan hadisin yana da ruwayoyi da yawa, domin akwai wanda ya zo da cewa man ila an mas'alatin, wanda aka tambaye shi wata mas'ala ta ilimi, kowace iri ce, kuma ya sani sai ya ɓoye ya ƙi faɗi, to a ranar alƙiyama Allah subhanahu wataala zai sa a rataya masa linzami na wuta. Na'am.
نعم. وبادرت إلى نكت.
Sai na yi gaugawa zuwa ga abubuwa waɗanda suke ɓoyayyu.
سافرة عن وجه الغرب.
Waɗanda suke yaye fuskar manufa, wato su nukat, wato abubuwa ne wanda suke ɓoyayyu na ilimi. Yawwa, to ya siffata su da cewa safiratu ko musfiratu, wacce take yaye fuskar abin da ake nema. Ilimi ne wanda yake ya an faɗe shi zai yaye abin da ake nema ɗin, manufar ya fito da ita fili.
مؤديا من ذلك الحلق المفترض.
Yawa, mu'addiyan, wanda zai bayar da min zalika, daga wannan alhaƙal muftarid, wannan gaskiya wacce ake nema. Ikhtalastuha, sai na yayyago ta.
على استئجال.
Cikin gaugawa.
لما المرء بسدده من شغل البدن والبال.
Saboda abin da mutum yake ciki na shagaltuwa da jiki da rai, wato saboda hidimomi. Kaga tun a lokacin nan akwai hidimomi da suke shagaltar da mutane irin nasu, amma wai hidimomi na malamai na wancan lokacin. Sai ya ce don haka saboda shagalce-shagalce da yake da shi na jikinsa da kuma ruhi, to sai gaugawa, cikin gaugawa ya ɗan ya fito. Ka duba wannan abubuwa ne da aka yi ya fito da gaugawa.
بما قلده من مقاليد المهنة التي ابتلي بها.
Saboda abin da ya rataya na daga rataye-rataye nan na aikin da aka jarrabe shi da shi. Wato ai ka san alkali ne, alkali a garuruwa ne. Ya zama alkali a garin wato Fas a Maroko za a ce, ƙasar Maroko ga baki ɗaya. Sannan ya je Andalus ga baki ɗaya, akwai manya-manyan birane, akwai Garnada, to nan ma ya zama alkali a nan. To saboda haka sai ya ce saboda hidimomin da yake ciki na jiki, wato neman abinci ke, ai kaga shi jiki abinci ake bashi, to walbali da kuma ruhi, shi kuma ruhi ilimi ake bashi da ibada. To saboda hidimomin neman abinci da kuma ibada da neman ilimi. To me ya kawo masa wannan hidimomi? Sai ce saboda matsayin nan da aka rataya masa wanda Allah ya jarrabe shi da shi, matsayin alƙalanci. Ai alƙalanci jarraba ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ce alƙalai guda uku ne, guda biyu ɗan wuta ne, ɗaya ne a cikin aljanna. Ka gani? Saboda haka alƙalin da ya san gaskiya ya yi hukunci da gaskiyar nan, shi kadai ne zai shiga aljanna. Amma alƙalin da bai san gaskiya ba kuma bai hukunci da gaskiya ba, dama bai san gaskiya ba, ya za a yi hukunci da ita? To kaga wannan dan wuta ne. Da alƙalin da ya san gaskiya kuma ya ƙi hukunci da gaskiya, kaga wannan shi ma dan wuta ne. Amma alƙalin da ya san gaskiya kuma ya hukunci da gaskiya, to wannan alƙali shine dan aljanna. To saboda haka ga duk wanda ya zama alƙali Allah ya jarrabe shi. Saboda haka ne yake cewa wannan wato sana'a, ko in ce aiki wacce Allah ya jarrabe shi da ita.
فكادت تشغل عن كل فرض ونفل.
Wato sai ta kusa ta shagaltar da ni daga dukkan wata farilla da nafila, saboda girman wannan aikin. Aikin alkali ai mai yawa ne, domin ai sai ya yi bincike wajen gano gaskiya, saboda mutane da kake gani suna da baki, saboda tsananin baki na mutane ma manzala sallallahu alaihi wasallam yana yin alƙalanci. Ya ce gashi dai manzala sallallahu alaihi wasallam Allah yana yi masa wahayi, yana masa ilhama, yana ganin abubuwa na gaibi, amma duk da haka manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku fa kuna zuwa wajena neman kawo ƙara, to mutum ya zo ya iya daɗin baki ya sa in bashi abin da ba nashi ba, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda na yanka masa haƙƙin wani na bashi saboda daɗin bakinsa, ya faɗi ƙarya da gaskiya sa na yanka masa haƙƙin wani na bashi, to ya sani cewa wani yanki ne na wuta na yanka na bashi. Yawwa, to a kaga a nan zaka ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala yake sanar da shi gaibu, yake sanar da shi ilmin ma kana wa ma sayakunu, to ya za a yi ka zo shari'a wajensa ka faɗi ƙarya ya kuma ɗau abu ya baka? To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai duk ayyukansa yana yi ne don koyarwa. Duk ayyuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ne don ya koya wa 'yan baya in sun zo ya za su yi. To abinda ake nunawa, ai shi alƙali yana yin hukunci ne da hujjoji da suka bayyana a gabansa. To saboda haka za a iya yaudarar alƙali, za a iya zuwa masa daɗin baki, za a iya zuwa a shiryo ƙarya, a zo a yi shaidar zur, tunda ita shari'a ai ƙa'idoji ce da asaloli. Idan aka zo waɗannan ƙa'idojin za a auna. Ai kaga yana daga cikin ƙa'idar shari'a, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Yawwa, kaga wannan ƙa'ida ce ta shari'a, hujja akan wanda yayi da'awa. Idan ka zo ka ce littafi na ne, wannan littafi na ne, sai a ce kawo hujjar naka ne. Ce ai ɗazu muka je muka siyo shi, ga wane wane wajen wane muka siyo. Sai a je a bincika, idan haka ne hujjar ka ta yi a baka. A sai zama baka da hujja, shi kuma wannan ya riƙe yana ni kuma nawa ne, kai kana nawa ne, shi yana nasa ne. To kai ka kawo ƙara, kai ne mudda'i, to kawo hujja. Idan ka kasa kawo hujja, to shi kuma wanda ya musanta da'awarka, wanda ka kawo ƙara kenan, mudda'a alai, to shi kuma sai a ce to yayi rantsuwa, kai kuma rantse naka ne, tunda shi ya kasa kawo hujjar da za a tabbatar da nashi ne, kai kuma rantse naka ne. To idan ka rantse da Allah naka ne, sai a baka. Haka ka'idar shari'a take. To ta iya yiwuwa fa wannan littafin nan nashi ne, amma bai da baki. Ƙila abin ma ya ɗaure maka, ya ga ya za a yi littafi na a ce nawa ne, yana gani shi ya je ya siyo littafin nan, har wani ya zo yana cewa nashi ne, wai ana sai ya kawo hujja, sai bakin ya ɗaure, ƙila ma ya ta kuka. Shi kuma wannan ƙila bai tsoron Allah, a ce to kai kuma tun da ya kasa kawo hujja rantse, sai ya rantsuwa da Allah nashi ne a bashi. To ai kaga dokoki da ka'idoji na shari'a aka yawa. To amma kuma an samu kuskure. To haka alƙalanci yake. Shi alƙalin da zai zauna ya hukunci ai ba annabi ne wanda Allah yake sanarwa gaibu. Idan Allah ya rinka yin alƙalanci da gaibu ba, idan manzo Allah ya rinka yin alƙalanci da gaibinsa, to bayan bayanan sauran alƙalan kuma su yi da yaya? Ka gani? To kuma a ƙa'ida ta alƙalanci, shi alƙali baya yin hukunci da saninsa. Yanzu alal misali muna nan, muna nan, sai in ga wani ya sa hannu cikin aljihun Malam Kabiru ya ɗauko kuɗi ya ɓoye. To shi kenan, bayan an tashi nan, a ɗauka cewa ni alƙali ne misali, an je an zauna an kawo shari'a, sai in ga an cikumo wannan Malam Kabiru ya cikumo shi ya to yana cewa ya ɗauke mun kuɗi, ya ɗauke mun kuɗi. Kuma ni na ga sanda ya ɗauke kuɗin da idona. Ba zan yi hukunci da sani na ba. Ba zan ce eh na gani kuɗinsa ne ka ɗauka ina gani ba. Haka dokoki da ƙa'idojin shari'a suke ba. A'a, dokoki da ƙa'idojin shari'a, Malam Kabiru, me ya tabbatar da waɗannan kuɗi da wanda ka ce wannan ya ɗauka ma naka ne ya ɗauka? In har ina so in yi shaida, sai dai in ce to abin da za a yi, ni na ga sanda ya ɗaukar maka, a janye ƙarar daga gabana, a je a kai ƙarar wajen wani alƙali, ni zan ma shaida. Sai dai a yi haka. Amma in yi hukunci da sani na, wannan ba zai yi. Yawwa.
وترد بعد حسن التقويم إلى أسفل سفل.
To wa turaddu ba'da husnit taqwimi, to kuma a maida ta bayan kyakkyawar miƙarwa ila asfal safalin, wato zuwa ƙasan ƙasa, asfalar safilina kenan. Ai ba Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum fi ahsani taqwimin ba? To shi ai abin da shi Alƙali Iyadin yake cewa, bayan wannan jiki da yake ta wahala yana ciyarwa, bayan Allah subhanahu wata'ala ya miƙar da shi ya kyautata shi, to ai kuma daga ƙarshe wannan jikin da ake taiwa wannan hidima, To Allah sai ya mai da shi kuma asfalas safili, na ƙasan ƙasa. Mutum duk kyansa da dirinsa, ƙarshe ba mutuwa zai yi abin ne shi ƙasa ba, ƙila ma ita tattakewa ba. To ai shi ne.
ولو أراد الله بالإنسان خيرا.
To da Allah ya yi nufin alheri da mutum,
لجعل شغله وهمه كله.
To da ya sanya shagaltuwarsa da himmarsa ga baki ɗaya
فيما يحمد غدا.
Cikin abin da za a godewa gobe a lahira, gobe lahira.
ولا يذم محله.
Ba za a zargi wato tsayuwarsa a wajen ba, ba za a zargi kasancewarsa a wurin ba.
فليس ثم سوى نظرة النعيم.
Falaisa samma, babu wani abu face nazaratan na'imi, ko dai wato koren nan na ni'ima, wato aljanna kenan.
أو عذاب الجحيم.
Ko kuma azaba a cikin jahima. Wato ai gida biyu ne ko? Wannan baitutukan da ake cewa sahabbai sun yi, wanda aka ce Sayyidina Abubakar yana faɗin: "Almautu babun wa kullun nasu dakhiluhu, ya laita shi'iriya ba'da al-mauti maddaru." Sai na Abubakar, wata rana aka ce sahabbai suna zaune, sai na Abubakar sai ce: "Almautu babun wa kullun nasu dakhilu." Mota da mutuwa da kuke gani ƙofa ce, duk mutane sai sun bi sun shiga wannan ƙofa. Wa in minkum illa wariduha kenan. Ko da yake wasu sun ce wannan wa in minkum illa wariduha wuta ce, sai an bi ta wuta sannan a shiga aljanna. To mutuwa ƙofa ce, duk mutane sai sun bi ta wannan ƙofa. Ya laita shi'iriya ba'adal mauti maddaru, ya ce wayo kaina, wayo kai cona, bayan mutuwa to wane gida mutum zai shiga? Ƙofa ce dai ga ta nan ka shiga, saboda kan ka shiga kuma ga gidaje nan guda biyu, to wane gida za ka shiga bayan ka mutu? So sai Sayyidina Umar sai ya amsa, sai ya ce: "Addaru daru na'imin in amalta bima yurdil ilaha wa in khalafta fannaru." Ya ce ai ba wani abu, gida dai gidan ni'ima ne za ka shiga, amma in ka aikata abin da Allah ya yarda da shi, amma kana sabawa wuta. Kaga kowa ya yi baitin irin yanayinsa. Shi zai na Umar da yake mai zafi ne, ba sassauci, kawai ko nan ko nan. Gida biyu ne, in ka yi aikin shiga aljanna ka shiga, babu kuma wuta. Sai na Usman ya ce: "Huma mahallani lalil mar'i gaira huma, faktar li nafsika ayyad dari taktaru." Shi ma sai ya baiti irin zuciyar shi, yanayin shi. To sai ce: "Huma mahallani," gidaje biyu ne dai, lalil mar'i gaira huma, mutum ba ya da wasunsu. Faktar li nafsika ayyad dari taktar, ka zaɓar wa kanka wani gida za ka zaɓa. To shi ma sai na Ali sai irin nashi, duk da yake dai baitin kamar ya saba da zafin shi, yake cewa: "Malil ibadi suwa firdausi manzilatu wa in hafau hafwatan farrabu gaffaru." Bayi ba su da wani gida in ba gidan firdausi, aljanna firdausi ba. In ko suka dauje to Allah mai gafara ne. To kaga shi sai ya saba da zafin shi. Da sai na Usman ne ya faɗi wannan, ya dace da irin yanayin shi. Ka gani? To gidan nan dai guda biyu ne. Ka gani? Shi fa wancan jiki Alƙali Iyadi yake ta magana a kansa. Jikin da ya shagala aiki da Allah ya jarrabe shi da shi, yake yin sana'a ta alƙalanci don ya ciyar da jikinsa, ya kuma yi wa ransa hidima. Rai, jiki ana mai hidima ne ta hanyar abinci, rai kuma ana mai hidima ne ta hanyar ibada da hanyar neman ilimi. Wannan shine aikin mala'iku. To saboda haka sai yake cewa da a ce Allah ya so mutum da alheri, to da ya sanya himmatuwan mutum gabaki ɗaya da shagaltuwarsa ta kasance cikin abin da za a ce madalla a gobe lahira. Ba za a zargi a ce kai me kai kauri kaza ba, ya aka yi a duniya ka tsaya wurin kaza da kaza ba ka je wajen kaza da kaza ba. Domin babu fa wani abu sai fa ko dai nadaratun na'imi ko kuma azabal jahimi. Yawwa.
ولكان عليه بحويسته.
To da ya kasance wato da Bi kuwaisatihi, da keɓantattunsa, abin da ya keɓanta gare shi.
واستنقاذ مهجته.
Da kuma wato ceto zuciyarsa.
وعمل صالح.
Da kuma aiki nagari yastaziduhu, Da zai ƙara shi.
يستزيده. وعلم نافع يفيده أو يستفيد.
Ko kuma ilimi mai amfani da zai amfanar ko kuma shi ya amfana. Wato abin da yake cewa walakana alaihi bi kuwaisatihi, to shikenan da mutum ya zama ya ji da kansa, keɓantaccen kansa, bi kuwaisati, da mutum ya koma baya komi sai ji da kansa. Eh, alaika nafsuka, ka ji da kanka. Eh, to da ya ceto, ya kwato zuciyar shi, ran shi. Eh, ta wace hanya zai kwato ransa, zuciyarsa? Ta hanyar yin aiki nagari wanda zai ta ƙarawa, ya ta ƙara ayyuka nagari, ya ta yi, ya ta yi. Domin mutum ya rasu sai ya ga kamar 'yan kwanaki ya yi 'yan ƙanana. Yau ka gani, ai kaga duk shekaru da daɗewar da annabi Nuhu ya yi a duniya, ya yi shekara 1050 a raye. To ba da aka tambaye shi yaya kaga duniya, sai ce wallahi yadda na ga duniya kamar ɗaki ne mai ƙofa biyu, na shigo ta wannan ɗakin na fita ta waccan, na shigo ta wannan ƙofar na fita ta waccan ƙofar. Duk daɗewarka a duniya, idan mutum ya rasu sai ga kamar ɗan ƙanƙanin lokaci yayi. Shi sa ake so a yi ta ƙara aikin alheri, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahqiranna minal ma'rufi shay'an, kada ka kaskantar da ka kankantar wani aikin alheri, ko mun kankantar shi. Dabina ne, ittaqillaha walau bi shiqqi tamratin, ko da tsagin dabina ne, tsaga ba wani dan guntu, ci kai ma dan guntu. A'a, guda ɗaya gare ka, wani ya nema ba shi. Eh, ruwa ne, ɗauki ba wani ya sha. Ka gani, saboda Allah subhanahu wata'ala ya sa wata karuwa cikin aljanna saboda ruwa da ta shayar da karya, sannan kuma ya sa wani mutum mai bauta cikin wuta saboda azabtar da kare da ya hana shi ruwa. Ka gani, har ya mutu saboda kishirwa. Saboda haka ko mun kankanta aikin alheri, yi shi, nemi aljanna da shi, saboda baka san cikin ayyukan naka wanne ne Allah zai karɓa ba. Kila babban da kai wanda kake ganin kamar ya fi kowanne girma, to kuma shi ɗin wannan Allah bai karɓe shi ba. Ta iya yiwuwa ka ɓata shi da riya, domin riya ta fi ma shiga cikin manyan ayyuka. Amma ɗan mitsitsin wanda kake ganin kamar ma baka yi ba, bai kai ma ka faɗa ba, bai kai ma ka tuno ka yi ba, to sai kaga Allah wannan shi ya karɓa, kuma Allah da shi zai taka a cikin aljanna a ranar alkiyama. To saboda haka ya zama mutum aiki na gari ya ta ƙara shi, ya ta ƙara shi, ko kuma neman ilimi, ilimi mai amfani, yufidu, ko dai ya amfane ka, ko kuma yastafidu, ko kuma kai ka amfanar da wani da ilimi. Kuma har kullum idan aka ce ilimi, to kamar yadda ya zo a cikin ta'alimi, ai al'ilmu ilmani, ilimi ilimi kala biyu ne. Akwai ilimin addini don gyaran addini, akwai ilimin duniya kuma don rayuwar duniya. Eh, da ilimi kuma na likitanci don gyaran jiki, duk wannan cikin ilimin duniya yake ai. Saboda kar a ce wai ilimi dole sai ilimin addini. A yi ilimin addini gwargwadon wanda ake buƙata don yin addini, kuma a je a nemi ilimin rayuwa na duniya, ilimin sana'a. Da ilimin boko na ilimin sana'a. Ka je ka zama ko me za ka zama, ko wani irin karatu, shi ma a nan aikin Allah kake yi. Wanda ya je karatu ya zama likita, da wanda ya je karatu ya zama injiniya, da wanda ya je karatu ya zama accountant, da wanda ya zama lauya, dukkansu aikin Allah suke yi. In dai suka ɗauka cewa wannan aiki da suke yi suna yi ne don Allah, kuma su sa tsoron Allah a ciki da kuma taimakon addininsa a ciki, shi ke ya zama aikin Allah. Ai Imamul Ghazali rahimahullahu yana faɗi, yana cewa ɗalabna ilma la lillahi fa aba an yakuna illa lillahi. Mun nemi ilimi ba dan Allah, amma ilimin ya sai ya zama na Allah.
Ma'ana da aka ne da ilimin sana'a aka je nema, to an sami ilimin sana'a din kuma aka nemi kuɗi da shi, kuma aka amfanar da bayi, aka koyar, aka kuma samu kuɗin aka yi wa bayi amfani. Saboda haka shi kenan ya zama na Allah. Amma da neman kuɗi aka je neman ilimi. Saboda ko ilimin boko ne, kowane iri ne, ko dan neman duniya ka je neman shi, amma idan ka same shi ka juyar da shi kai aikin da zai amfani al'umma, ya amfanar da musulmi da musulunci da kanka da iyayenka da 'yan uwanka, to wannan ilimin ya koma na Allah.
جبر الله تعالى صدع قلوبنا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya miƙar da tsatsan nan ta zukatanmu.
وغفر عظيم ذنوبنا.
Ya gafarta manya-manyan zunubanmu.
وجعل جميع استعدادنا لمعادنا.
Ya zama dukkan shirinmu domin lahiranmu ne.
وتوفر دوائنا فيما ينجينا.
Ya samar da wato ya samar da dukkan sabubban abin da muke yi ya zama cikin abin da zai tserar da mu.
ويقربنا إليه زلفى.
Ya kusantar da mu zuwa gare shi.
ويغزينا بمنه ورحمته.
Ya bi mana baiwa da baiwarsa da rahamarsa, ya ba mu rabo.
ولما نويت تقريبه.
Yayin da na so, wato yayin da na yi niyyar kusanto da shi, in tattaro su in tara shi.
ودرجت تبويبه.
Na fara jera babobinsa.
ومهدت تأثيره.
Na fara shishirya asalinsa.
وخلصت تفصيله.
Na fara wato rarrabe shi daidai daidai.
وانتهيت حضرته.
Hasarahu.
Hasarahu.
Na gama ƙididdige shi.
وتحصيله.
Da tattara shi.
ترجمته.
Sai na yi masa suna na ce Ashifa Waraka bi ta'arifi huquqil Mustafa, domin sanar da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sai mu tsaya a nan. Alhamdulillah. Amin. Ayi mana addu'a.
Fatiha da Salatul Fati. Amin. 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 Amin.
Amin.
Amin.